Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya, tare da kawo muhimman bayanai akan yanda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince mana, zan kawo bayani akan amfanin da wani icce yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Ba kowane icce ba ne ba face sai wannan. Wannan icce da kuke gani icce ne mai matuƙar amfani da fa'idoji da yawa ga lafiyar ɗan adam. Amma zan faɗi muhimman amfani guda uku waɗanda mafi yawan mutane suna fama da irin wannan matsala. Wannan icce dai da kuke ganin sa, sunansa zakankan. Icce ne ba mai wahalar samu ba, yana da sauƙin samu. Idan akwai masu siyar da itatuwa irin na magungunan gargajiya a garinku ko a unguwarku, to ka tambaye su ka ce iccen zakankan kake nema. In babu, ka tambaya a wajen ‘'yan koli masu sayar da kayan citta ko kayan wato tazargade da asuwaki, domin shi wannan icce daga cikin irin amfanunnukan da yake da shi, ana yin asuwaki da shi. Kada in cika ku da surutu, daga cikin irin amfanin da iccen zakankan yake da shi, ana tauna shi a yi asuwaki da shi, yana matuƙar maganin amosanin haƙori. Idan ma kana da tsutsar haƙori, to yana kashe ta, ya ƙone ta nan da nan ta yo waje, ka ga kana furzar da ita komai yawanta, domin yana da ɗan zafi-zafi kaɗan a cikin baki. Wannan ɗaya kenan daga cikin irin amfanin da wannan icce na zakankan yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Sannan daga cikin irin amfanin da zakankan yake da shi, yana maganin malaria. Yanda ake amfani da shi wajen magance malaria, in aka samu ɗaurinsa guda a wannan lokacin da nake wannan bidiyon, a wannan shekarar ta 2021, ɗaurinsa haka ake ɗan ɗaura shi ₦1,000. Ba wani tsada ne da shi can ba. Idan ka samu ɗauri ɗaya, sai kuma ka samu ganyen rai ɗori, kamar wanda yawansa bai wuce yawan itacen ba, sai ka haɗa su a tukunya, sai a tafasa, a sa ‘yar jar kanwa kaɗan a tace, ka riƙa sha kwana 3 yayi yawa. In Allah ya so ya yarda, za a ga yanda ake fitsarar da ita. Da wani shawara da waye da waye duk za a rabu da su insha Allahu. Sannan babban amfaninsa na uku, yana taimakawa maza wajen samar da ingantaccen yanayi na kuzari da shauransu. Yanda ake da shi, in aka samu misalin ɗauri ɗaya na zakankan, sai a samo namijin goro, shi ma gwargwadon wannan yanayin, sai a haɗa su a daka. Shi namijin goron in an daka, sai an baza shi ya bushe, sannan za a ƙara dakawa, a kawo wannan icce na zakankan a zuba a ciki. Sai kuma a samu karamfani, kanamfari, karamful, duk sunansa ne.
Sai a zuba. Idan misali haɗin namijin goro da wannan icen na zakankan an haɗa yawansa ya kai gwangwani 4, to sai a sa karamfani cokali 2, sai a haɗa a niƙe shi ya zama gari sosai, mutum ya riƙa sha a shayi. Ɗan rabin cokali kaɗai za ka sa a shayi, za ka ga abin mamaki. Yana ɗaya daga cikin irin magunguna waɗanda suke aiki nan take in Allah ya so ya yarda. A taƙaice dai wannan shi ne kaɗan daga cikin amfanin wannan ice da na faɗa a yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.